Annobar sanƙarau ta hallaka mutum 100 a jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Idan kuma kun riga kun mana subscribe, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan kuma kar ku manta da raba bidiyoyinmu zuwa 'yan uwa ga abokan arziki. A yau za ku ji cewa annobar sanƙarau ta hallaka mutum 100 a jamhuriyar Nijar. Ma'aikatar Lafiya ta Nijar da Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO wanda aka fi sani da WHO sun ƙaddamar da wani shirin rigakafin cutar sanƙarau da ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 100 tun daga watan Janairu da ya gabata, musamman yankin Zindar da ke kudancin ƙasar. A makon da ya gabata ne aka ƙaddamar da shirin domin yi wa mutane 380 rigakafi cikin kwanaki 7 a faɗin ƙasar. Ma'aikatar Lafiya ta Nijar ta ce annobar ta kashe mutane 102, galibinsu ƙananan yara ne cikin fiye da mutum 1,810 da suka kamu da cutar. Yankin Zindar da ke maƙwabtaka da Najeriya shi ne mafi fama da wannan annoba, inda ta kama sama da mutum 1,470, yayin da mutum 84 daga cikinsu suka rasa rayukansu. Kamar yadda hukumomin ƙasar suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana kimar haɗarin da ke tattare da cutar a matsayin mafi hatsari ko a cikin faɗin ƙasar, shi ne matsakaici a matakin yankin sannan tsaka-tsakiya a matakin duniya. Ana yawan samun ɓarkewar cutar sanƙarau a jamhuriyar Nijar domin a shekara ta 2015 ta kasance mutane 577 a ƙasar, yayin da a shekara ta 2017 ta kasance mutane 200 daga cikin mutane 8,580 da suka kamu da cutar. Ana cikin wannan abu ne Ma'aikatar Lafiya ta Duniya ta ce ba za a ƙyale ba. Ma'aikatar Lafiya ta Duniya ta ƙaddamar da rigakafin sanƙarau a Nijar bayan cutar ta kashe mutum 100. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ƙaddamar da wani gangamin allurar rigakafin sanƙarau a sassan jamhuriyar Nijar, aikin da ke gudana da taimakon mahukuntan ƙasar a wani yunƙuri na daƙile barazanar cutar wadda zuwa yanzu ta kashe fiye da mutum 100 tun bayan fara ganin ɓullar a watan Janairu na farkon wannan shekarar. Ma'aikatar Lafiya ta Nijar ta ce sanƙarau wadda ta fi tsananta a yankin kudancin Nijar wato Zindar kenan, kawo yanzu ta kashe mutum 102 cikin mutum 1,810 da suka fi fama da ita. An dai ƙaddamar da gangamin allurar rigakafin ne wanda aka fara daga 17 ga watan nan, zai kuma ƙare a ranar 25 ga wata wanda da ake sa ran zai kama. Wannan dai cuta ana jan hankalin mutanen al'ummar ƙasar Nijar da su guji kwanciya a ɗaki a rufe. Sannan babbar shawarar da ta ba su shine idan akwai fili a fito a waje. Idan kuma ta kama a ɗaki ne, ya kasance ka buɗe taga kuma ka buɗe ƙofa kuma babu wani zafi ko gumi da ka ji yana damunka. Amma idan ka ji gumi yana damunka, an shawarce ka da ka fito waje in dai ba ruwan sama ake ba. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na.